Lokaci yayi da ya kamata al'ummar Arewa su natsu, su san irin matsayin da Allah ya ba su na yawan al'umma a Najeriya. Ni dai na san duk al'ummar da Allah ya ba dan Adam, to tafi wadda aka ba man fetur. Don haka al'ummar Arewa, Allah ya ba mu baiwar da babu wanda ya isa ya taka mu ko kuma ya nuna mana yatsa, matukar mun haɗa kanmu mun fahimci juna. Wai yau a ce an waye gari, saboda sakaci da rashin sanin baiwar da Allah ya azurta mu da ita, abokan zaman mu babu irin sunan da basu kira 'yan Arewa da shi ba, daga shagube zuwa bakar magana da cin fuska, duk dan saboda shiru da kuma kawar da kan da suke yi akan abubuwan da ke faruwa na taɓarɓarewar tsaro a yankin. Har ma zaka ji wasu 'yan Arewa da ke ganin suna da wayewa, su ma suna bayyana takaicinsu akan irin wannan kawar da kan da nuna halin rashin sanin ciwon kai na 'yan Arewa. Wasu ma suna ganin hakan a matsayin gazawa da sakaci, ba ma daga talakawan da ke fafutukar tsira da rayuwarsu da neman abin da za su sa a bakin salati ba. Hatta 'yan siyasa da wakilan al'umma a majalisar ƙasa, ba a jin wata kwakwarar magana tana fitowa daga bakunansu. Kai ka ce matsalar bata ma shafe su ba. Su a nasu tunanin 'yan Arewa son mulki kawai suka iya, amma ba su san yadda za su kare 'yancin su ko kuma mutuncin ran ɗan adam ba. Idan ka ware koke-koke a kafafen yaɗa labarai da gunagunan raunanan talakawa nan da can, ba ka jin wani gunji ko wani babban motsi na musamman da za a ce wata al'umma ko wata ƙungiya ko wani basarake ko attajiri daga yankin Arewa yana gangamin neman ɗauki ga al'ummar yankin ba, musamman jihohin arewa maso yammacin Najeriya da suka hada da Sokoto da Zamfara da Kebbi da Katsina da Kaduna da Neja, kai da ma birnin tarayya Abuja. Rayukan 'yan Arewa dai sun zama tamkar na kiyashi, a harbi, a yanka ko a ƙona mutum da ransa ya zama ba bakin komai ba. Kana kan hanya baka tsira ba, kana cikin gari ko kusa da iyalanka baka tsira ba. Ta'addanci ya zama ruwan dare. Da rana tsaka sai matasa ɗauke da makamai su tare hanya, su kashe na kashewa, su sace na sacewa, ba su fargabar komai. Talakawa dai kowa a tsorace yake, jami'an tsaro kuma sun yi karanci, babu ingantattun kayan aiki da ƙwarin gwiwar bibiyar ɓata gari zuwa maɓoyarsu. Sai dai kuma idan muka ce gwamnati ko kuma jami'an tsaro ba su yi komai ba, gaskiya ba mu musu adalci ba, domin tabbas ana kashe maƙudan kuɗaɗe wajen sayan makamai da kuma tura jami'ai zuwa samun horo da shiga dazuzzuka. Amma gaskiya mataki da dabarun da ake amfani da su akan waɗannan 'yan ta'adda sun yi karanci, shi yasa talakawa ba su ganin tasirin abubuwan da ake yi. A kullum 'yan ta'adda suna nuna gaba suke da jami'an tsaro wajen dabaru da kai hari a daidai inda suke son kaiwa. Karancin jami'an soja da karancin sabbin makamai na zamani a hannunsu yasa duk ƙoƙarin da ake yi na yaƙi da ta'addanci 'yan Arewa ba su ganin shi, saboda barnar da ake yi ta ninka nasarar da ake cewa ana samu, musamman duba da ɗimbin rayukan da ake rasawa kusan a kowace rana. Bincike ya yi nuni da cewa Najeriya ce ƙasa ta uku a duniya bayan Afghanistan da Iraki inda ake kashe rayuka babu laifin tsaye babu na zaune. Wannan fa ba ƙaramin abin tada hankali bane matuƙa, kuma nuna halin ko in kula da shugabanni da manyan 'yan siyasa ke nunawa ya ƙara jefa jama'a cikin halin rashin tabbas. Labarin kashe-kashen rayuka na babu gaira babu dalili a arewacin Najeriya yana da yawa. Abin akwai ban takaici matuƙa. Kai ka ce ba rayukan 'yan ƙasa bane ake salwantarwa. Talakawa fa suna zargin gazawar gwamnati da jami'an tsaro, suna kwatanta yadda ake karrama ran ɗan adam da na dabbobi a wasu ƙasashen waje, amma a Najeriya ba haka abin yake ba. A rubuce ne kawai ake bayyana ɓacin rai a duk lokacin da mummunan lamari irin haka ya faru, amma a aikace ba yadda 'yan Najeriya suke zato da fatan gani bane. Tun ba yau ba a kafafen sadarwa daban-daban 'yan Najeriya ke jan hankalin hukumomi su ɗauki mataki da wuri don kada matsalar 'yan bindiga ta kai wani matsayi har a kai yanayin da za su buwayi harkar tsaro da 'yan ƙasa baki ɗaya, amma aka riƙa rena abin da za su iya yi. Ana ganin lokaci guda wai za a iya murƙushe su a gama da su. Tun ba su wuce ƙananan ƙungiyoyi masu ƙananan makamai da ke zuwa fashin dabbobi da kayan abinci ba, yanzu har sun gawurta sun fara ƙwace wani yanki, suna shimfiɗa baƙin mulki da ta'addancin da suka ga dama. Yayin da muke yabawa da ƙoƙarin da hukumomi ke cewa suna yi domin shawo kan matsalar babu dare babu rana, muna ƙara kira su ƙara zage damtse da aiki da dabarun tattara bayanan sirri tare da baza jami'an tsaro lunguna da ƙauyuka don shirin ko ta kwana da kai ɗaukin gaugawa ga mutanen da ke nesa da birane. Ya kamata 'yan siyasa da jami'an gwamnati su fito su nuna damuwarsu tare da ba da shawarwarin da za su taimaka wa jami'an tsaro kawo ƙarshen wannan bakar masifa, su kuma nuna damuwarsu da gaske akan abubuwan da ke faruwa a aikace, ba wai a kafafen sadarwa ko takarda ba. 'Yan Najeriya suna buƙatar ganin sun yi ruwa sun yi tsaki akan lamarin da ya shafi tsaron lafiyarsu da ci gaban rayuwarsu. Lokaci yayi da shugaban ƙasa zai fito ya ba 'yan Najeriya haƙuri bisa abubuwan da ke faruwa na taɓarɓarewar tsaro a ƙarƙashin gwamnatin da 'yan Najeriya suka zaɓa, saboda ƙwarin gwiwar da suke da shi da kyakkyawan fatan ganin rayuwarsu ta samu sauyi a ƙarƙashin mulkinsa. Ya kuma jajanta musu game da rashe-rashen da aka yi na rayukan ɗaruruwan jama'ar da aka kashe, musamman a yankin Arewa inda kisan gilla ya zama ruwan dare, a kuma ba su tabbacin ɗaukar matakin da zai kawo ƙarshen taɓarɓarewar tsaro a yankin Arewa. Tsakani da Allah, mun gaji da zubar da jinin da ake yi babu gaira babu dalili a yankin Arewa. Asarar rayukan ta isa haka. Ni fa ina ganin Arewa sai an sake zama. Allah ya ba mu mafita.